To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimurin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka datse mu a daidai wannan gaba dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan siyasar Kano wanda ake cewa sai Kano, tare da ɗan uwa mai shari'a Muhammad Sani Abdullahi. Za mu ɗora akan inda muka tsaya, sai dai kafin nan za mu karanta lambar wayar mu wadda da ita ne za ku iya shigowa domin bayar da irin taku gudunmawar akan wannan batu mai mahimmanci da muke tattaunawa. Ga lambar tamu kamar haka: 002498343434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa Muhammad Sani Abdullahi mai shari'a, ka kwararo bayani sai kuma muka tafi hutu, gashi Allah ya da mu. Za mu so mu ji tasirin da kafafen sadarwa, musamman rediyo, waɗanda kullum suke ƙara yawaita a faɗin jihar Kano, suka yi wajen wato ainihin wayar da kan mutane ko kuma wato ainihin nuna wa mutane yadda ita karan kanta siyasar take, har kuma ta kai ga samun karɓuwar da ta samu a yanzu haka a tsakankanin al'ummar jihar Kano, tun daga kan wato ainihin manyan mutane, malamai, yara ƙanana, mawaƙa da ma dai dukkanin al'ummar da ke rayuwa cikin jihar, in mun ɗauke su karan kansu 'ya'yan wato ainihin ita siyasar, ya abin ya kasance?
Ai in ka kula ma yanzu a arewa ba wani state da yake da yawan kafafen rediyo in ka ɗauke Kano, mai biyo masa sai Kaduna. Saboda me yasa? Farko an fara da gidan rediyo guda ɗaya da daga gidan rediyon gwamnati shine Rediyo Kano FM. Sai wata Refawa, ita ma ta gwamnati ce. To babu wani gidan rediyo.
An ɗauke waccan tsohon na da can na AM Bello ɗan
Duk ba duka yanzu. To tun da Freedom ta zo, to bayan Freedom zuwan ta yanzu an samu gidan rediyo sun kai shida. Saboda ɗan siyasa ya fahimci cewar ba ta inda ake za a wulaƙanta masa siyasarsa sai ta kafafen yaɗa labarai. Ba ta inda zai yada siyasarsa wajen al'umma ya tallata ta sai ta hanyar kafafen yaɗa labarai.
Zai tallata ta da sauransu.
To wannan dalilin ne yasa suke haɗin gwiwa a junansu su buɗe gidajen rediyo, ba don ko ba don su yaɗa manufofinsu.
Wato akwai bambanci tsakanin yaɗa abu ta gidan rediyo da kuma gidan TV. Me yasa al'ummar jihar Kano suka fi bawa wato ainihin gidajen rediyo muhimmanci a sama da gidajen TV?
Abin da yasa saboda in ka kula Kano kamar gari ne na kasuwanci. Wani idan ya fita tun safe sai dare yake dawo. Idan ya dawo da daddare wanka zai kawai ya kwanta. To amma rediyo yanzu an samu ci gaba, a wayar kama ga ta nan, sai ka ɗauka kawai ka sa a kunnenka. Duk kana tafiya ma kawai za ka ji.
Wanda ko kana tafiya ko kana aiki, ba abun da zai hana ka.
To shi kallon TV ana buƙatar ka samu nutsuwa, ya zama kana guri daban ka kalla. To wannan dalilin Yawwa, to yanzu wannan dalilin ne yasa cewar aka fi fifita gidan rediyo akan gidan TV.
Kamar yadda yanzu masu kallon mu suke.
Saboda shi duk lokacin inda kake za ka buɗe ka kalla, ka saurara, tafi da gidanka ne.
Tafi da gidanka.
To wannan kuma ya yi tasiri a zuciyar al'umma. Saboda duk labarin da ya tashi kawai za a faɗan shi a gidan rediyo, mutane sun ma fi sabawa. Dan yanzu ka buɗe gidan jarida, wani ya buɗe gidan rediyo, sai an fi sauraron na gidan rediyo akan na jarida. Wani ya siya jarida ya zauna ya karanta ma ba shi da lokaci. Kowa gari na wayewa fa ka ga mutane ma da kai ka ce tashin kiyama ake, kowa sauri yake yi. Saboda kawai wannan ya fito ya yi nan, wannan ya yi nan, kowa an tafi nema kawai.
Wato al'amarin ne Kano din sai Kano.
A sai Kano gaskiya. Kowa sauri yake yi.
To masha Allah, in ka wato ainihin muka yi wani waiwaye na wato ainihin makotan jihohi, kamar yadda ka ɗauko bayani a ɗazu, za ka ga cewa siyasar Kano kusan ana cewa wai Kano ba ta ɗan Kano ba, wai Kano ta kowa ce, kamar yadda ɗazu ka kwararo bayani. Makotan jihohi, wani idan yana baka labari akan siyasar jihar Kano sai ka ɗauka cewa a jihar Kano aka haife shi, a nan ya tashi, a nan ya girma. Ƙila sai ka bibiye shi sai ka ga cewa ɗan wata jiha ne daban. Ƙila ma tsakaninsa da jihar Kano akwai jihohi biyu ko uku.
Ni ma gaskiya ina da wannan ƙa'idar.
Ya aka yi
Na yadda na ce Kano ba ta ɗan Kano ba ce. Saboda abin da yasa na gaya maka, Kano ma'aunin Najeriya ne da ita. Najeriya, Afirka, duk wanda ya shigo ya zama ɗanta. Za ta karɓe ka ta goya ka. Ka gane? To idan haka wannan ne yasa ake kiranta Ummul Afirka. Dalili kenan, duk wanda ya shigo kawai za ta karɓe shi ta goya shi. To duk gidan da ya zama ana karɓar baƙi a mutunta su a darajta su, to gidan nan sai ya zama ya fi kowanne gida daraja. Saboda wannan da ka ɗauko ka goya shi, idan ya girma fa zuwa zai yi gidansa ya fita daga wannan gidan. Amma me, ina ne headquarter ɗinsa? Wannan gidan. Ko ya girma zai ga 'ya'yansa fa ga fa inda na taso.
Ga cibiyata.
Can nan ne cibiyata. To haka ne zai nan wannan ya gida, wancan ya gida, wancan gida, to duk sai kaga an dawo ana da alaka da wannan gidan shi kadai.
An yi reshe kenan.
An yi reshe.
To saboda haka Kano haka take. Duk in ka zo ka ce za ka yi ɗan Jigawa gori, to in ya fara masa silsila sai ka ga cewa iyayensa yan can ne. In ka ce za ka yi ɗan Katsina, sai ga yana da yan uwa a Kano. Ɗan Kaduna, duk wanda za ka yi magana, kai har kuɗin ma, Lagos ne, Jos ne, Fatakwal, ina ne, sai ka ga da ɗan Kano a can in ka je.
Kila in ka shiga Sabon Gari ka tarar da.
Yawwa, to saboda haka wannan dalilin ne yasa cewar dole mutum ya je yana da abin da zai faɗa.
To ko hakan ne yasa kuka yi wa jihar taku wato ainihin take ko kirari da tumbin giwa?
Tumbin giwa. Tumbin Giwa ba.
Ba abin da ba a samu a ciki.
Ba abin da ba a samu.
Kuma kuka ce wai Kano mikiya.
To duk inda abin da za mu Ƙwarai kuwa.
Goye ɗanki ki goye ɗan baƙo. To haka abin yake kenan. Wannan kenan kaga ba zai sa a tuhumi ɗan wata jiha ba dan yayi magana akan siyasar jihar Kano.
A ni a nawa tunanin, tunda ka san kowa da inda yake auna rayuwa, ni bai kamata a tuhume shi ba, saboda duk ka san a duk lokacin da ka shiga matsala wani ya zo ke tsoma baki, to kana da wannan abin yana da muhimmanci ne. Amma in bai da shi ba za a tattauna ba. Yanzu in dai lokacin da aka fara siyasar ta Kano ɗin, lokacin wannan canza zaɓen, ba iya Kano ake yi ba, amma tattaunawa ake kawai akan maganar Kano. Kowa hankalinsa yana Kano. Duk sauran ma an yi shiru kamar babu su a ciki.
Kila idan kila idan muka koma ko manya-manyan kafafen yada labarai, duk sun tura wato ainihin wakilansu ne, kuma kai tsaye suke bayar da rahotanni.
Zancen Kano suke. ba da Rahotanni.
Maimakon a ce tun da jihohin sun kai kusan jihohi shida waɗanda aka canza wannan zaɓen kuma a rana ɗaya ne, to amma kusan kaso 80 bisa 100 na shirye-shiryen da suka yi na kai tsaye a wannan ranar ya mai da hankali ne akan ita jihar ta Kano. Za mu so mu ji ma dai kai tsaye, a wannan lokacin an gudanar da zaɓe a karon farko kuma an sake karo na biyu. Duka guda biyun da aka yi kana tarayyar Najeriya kuma kana cikin jihar ka ta Kano. An yamutsa hazo sosai a cikin wato ainihin waɗannan zaɓuɓɓuka da aka gudanar da na farko da kuma shi karo na biyu. Wasu na yin mamaki akan yanayin yadda abin ya kasance, duba da cewa waɗanda suka wato ainihin tsaya ɓangarorin guda biyu da guda ɗaya ne, ko mu ce jiki ɗaya ne, sai aka samu rarrabuwa, kowa ya wato ainihin kama jiharsa, sai aka wayi gari cewa siyasar ta yi tsami sosai. Me kake ganin ya sa siyasar a wannan lokaci ta yi zafi fiye da yadda aka yi tunanin tamatin a baya tsakanin wato ɓangarori guda biyu, ɓangaren shi gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma ɓangaren tsohon mai gidansa a Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, madugu jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, wanda wato ainihin suke bayan ɗan takarar gwamna Abba Kabir Yusuf?
Abba Kabir
Za mu so mu ji me kake ganin ya yi tasiri wajen wato ainihin kawo a kusan rashin jituwa mai girma tsakankanin ɓangarorin guda biyu, musamman muka waiwaye a dan tafiya.
Tasiri na farko shine an saka ɗan ba wajen wayewar al'umma na Najeriya, ba na Kano ba. Saboda zaɓen da ya faru a Kano ya yi daidai da misalin da masu hangen nesa suka faɗa lokacin da aka gudanar da zaɓen Najeriya na state Osun kafin a yi zaɓen 2019. Masu bincike da hangen nesa suka ce abin da ya faru a wancan state din shi zai faru a 2019 a zaɓen shugaban ƙasa na Muhammadu Buhari. Ka san a wannan lokacin ne aka fara furta inconclusive. A wancan da aka yi zaɓen, jam'iyyar da ba ta gwamnati ba aka ga za ta yi nasara, sai aka tsaye da zaɓen aka ce bai cika ba. To kaga da ya zamanto an zo za a yi zaɓen na 2019, sai aka yada wannan abin, sai al'umma suka santa, musamman ma da ya zamanto ta shigo Kano. Sai da aka ce inconclusive a Kano, wani ma ya zama mai inconclusive. To saboda haka wannan zaɓen da ya faru a Kano, zaɓen farko da aka yi na shugaban kasa, wato sai gaba ɗaya aka ce jam'iyya ɗaya ce ta ci. Saboda me? Sun fara cewa mun fara wayewa, mun san abin da muke. An raba kuɗi, an raba duk abin da za a raba, sai dai mai mu shugaban ƙasa muke so. So duk wanda zai shigo sai ci albarkacin shugaban ƙasa. Duk wanda ya sani zaɓen shugaban ƙasa da aka yi babu hayaniya, an yi shi cikin lalima da jin daɗi. Duk ɗan jaridan da ya je ɗauko rahoto sai ce mutane sun fito, alhamdulillahi, an yi zaɓe ba hayaniya, cikin sauƙi da lamiya. To wannan sai ya saka kai wa'annan da kake wannan jam'iyyar da kaga an kun cinye, babu hamayya, komai da komai, kawai sai ka koma ka kwanta kai bacci. To ashe al'umma sun fara wayewa, yanzu mutum ake yi ba jam'iyya ba. Wannan dalilin shi yasa aka yamutsa hazo a zaɓe na biyu, saboda ba a yi tunanin hakan ba. Kawai kai kana can kana jin cewa wancan zaɓen fa jam'iyyar ka ta cinye komai, saboda haka yanzu kana bacci al'umma za su zaɓe ka. Da an kawo ma rahoto kawai sai ka ji cewar fa to kai fa yanzu wanwar fa za ka yi al'umma. Ta inda za ka gane akwai state ɗin da ma wata jam'iyyar da baka san sunanta ba aka ce shine ci dan majalisa. Musamman ka duba Bauchi.
Wannan shi ke nuna maka cewa al'umma sun fara wayewa. Wannan dan fara ne, dan gaskiya ba a waye ba, amma dai an fara.
Kenan Dan ba aka sanya ta wayewar da a harkar siyasa.
An sa ɗan ba ta wayewa Yanzu wani zaɓen da zai zo nan gaba, insha Allah za ka ga abin da ya fi wannan. So da haka wannan ya mutsa hazan da aka yi, musamman na zaɓe na biyu, ya nuna cewa al'umma sun san abin da suke. Kwamishinan 'yan sanda na Kano da aka mai tambaya, 'yan jarida suke tambaya shi, gashi har ya kusa ritaya yana aikin ɗan sanda, al'umma duniya bata san shi ba sai yanzu. Shi ne ba su ya ce ai sai da ya zo Kano. Saboda aka ce me yasa, ya ce Kano, ka gane?
Wato wancan bayanin naka na baya kenan ya fito.
Shi ne kawai Eh, kawai sai da ya zo Kano.
Shi ma bai samu sanuwa ba. Sai da To ko ni ma kanan zan tafi ne.
Shi ma bai samu sanuwa bai da ya zo Kano. Sai ka zama babban ɗan jarida ba.
Kai tsaye akwai wato ainihin tsokaci da kuma tofa albarkacin baki da aka yi daga yankuna, daga kuma bangarori da dama na tarayyar Najeriya, kamar yadda ka faɗa a bayanin ka na ɗazu cewa Kano ba ta ɗan Kano kawai ba, Kano ta wato ainihin al'umma ce kusan na arewacin Najeriya baki ɗaya. Mutane da yawa wato an samu rarrabuwar kai ko an samu ruwayoyi mabambanta, waɗanda wasu suka dinga sukar shi zaɓen na farko da aka gudanar, wanda a ƙarshe hukumar zaɓe mai zaman kanta ta soke wasu akwatuna waɗanda ta ce za a sake maimaita su, kuma aka sake maimaita su ɗin. Wasu na ganin cewa soke zaɓen da ita hukumar zaɓe ta yi daidai ne, saboda abubuwa da suka faru waɗanda da waɗannan abubuwan doka ta bawa hukumar zaɓe dama na sokewa da kuma ɗagewa. Daga ciki akwai wato abin da ake cewa ƙari na wato ainihin ƙuri'u. In ya kasance an ce wannan akwati za a samu ƙuri'u ne guda 50, su aka tantance, sai kuma aka samu guda 70 a ciki, doka ta ba wa ita hukumar zaɓe dama ta soke wannan akwatu, sannan kuma ta ba ta damar sake wani zaɓen idan yawan ƙuri'un da aka soke ba zai cutar da sakamakon zaɓen da wato ainihin aka riga aka samu ba. Idan kuma yawan ƙuri'un, kamar yadda ya faru a jihar Kano da kuma sauran jihohi kamar Sokoto da kuma irin Benue da dai sauransu, kamar wato ainihin a jihar Bauchi, zai cutar da zaɓen. Misali, in aka sake zaɓen, yawan ƙuri'un zai iya sawa wanda yake a sama ya dawo ƙasa, ko kuma ya kuma samun abin da zai danne wanda yake a kansa, dole za a sake. Wasu na ganin cewa hakan shine kusan abin da ya fi. To amma an samu rarrabuwar kai. A naka ɓangaren, wanda kai kana tarayyar Najeriya kuma kana jihar Kano aka gudanar da wannan zaɓe, wani ɓangare kake ganin cewa shi ya fi cancanta da hukumar zaɓe ta yi amfani da shi? Shin abun da aka aikata ko a'a akwai wani abu da kake ganin gyara a ciki?
Gaskiya akan abubuwan da suka faru, duba da yadda aka ɗauko da ginin ita kanta siyasar, to in dai gyaran za a yi kawai sai dai a gyara gaba ɗaya. Amma abin da ya faru shine makwafin 'yan baya. Saboda haka shi akan daidai yake, saboda in ka kula, magana yake da gwamnan Kano, Dr. Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, da mai gidansa shine Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, shi kuma da ya kawo Abba Kabir Yusuf. Kwankwaso da kake gani shine za mu ce ɗan siyasa na farko a Kano na farar hula da ya fara siyasa wanda za mu fahimta. Tun da kusan shekarun da dai aka ce an fara wannan siyasa shine lokacin da al'umma suka san me siyasa. Saboda haka Yawwa, dawowa da aka yi na siyasa lokacin da ya mulki da Obasanjo.
Bayan dawowa da aka yi a 1999.
To wannan tarbiyyar, tun da ya fara wannan tafiyar tare da Ganduje suke. Kwankwason nan shine ya nuna wa 'yan Kano cewa duk jam'iyyar da yake yi to ita ce mai nasara. Har ba zan manta ba yake cewa shi kazarsa kwai take yi guda 44. Abin da ake nufi shine 44 local government. Kano tana da local government, ƙananan hukumomi guda 44.
Ƙananan hukumomi 44.
Saboda haka shi duk jam'iyyar da yake yi to dole ita za ta ci. Saboda haka wannan tarbiyyarsa ce, kuma haka ya tarbiyyanci siyasarsa, kuma Abdullahi Umar Ganduje shi ya koya masa siyasa, tare suka yi, shi ya san komai. To saboda haka hanyar da Kwankwaso zai bi ya kyankyashe kwaikwayen can guda 44, me laifin Ganduje in ya bi su? Ni ban ga laifinsa ba. In dai hanyar can da kai ka dora shi akai ya bi, saboda rigimar da aka yi, barin gaya maka, an yi rigima, an yi sare-sare a wannan zaɓen. Saboda haka a wancan lokacin ma da ake ƙoƙarin kyankyashe kwaikwaye guda 44 an yi su, mun sani.
Wato maimaici ne aka yi.
Maimaici ne. Akwai wani ɗan siyasa ana kiran shi Sani Lawan Kofar Mata. Kwankwaso ya goya mai baya, ba abin da bai yi ba, kowa ya sani, ya jagoranci al'umma a yi duk abin da kake tunanin an yanzu ake cewa Wannan Abdullahi Abbas yana yi, ya ja 'yan siyasa, ya ja 'yan daba, su yi waye, su yi waye da sauransu. Shi ma ya samu wannan damar da shi da sauransu. To saboda haka kawai fassara kanta take yi siyasar.
Kai tsaye. Na'am, mai shari'a, idan muka duba wato za mu ga cewa kamar a siyasance a wancan lokaci Abdullahi Umar Ganduje ya biyo bayan shi mai girma a tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kusan shekara 12 tun daga lokacin da suka yi mulki suka bari suka dawo suka kuma komawa tare. Baka ganin cewa shi Madugu yana ganin cewa ya kamata a ce a matsayinsa na wanda ya tarbiyyance shi ya wato ainihin kawo wanda yake ganin zai fi zama alkhairi ga Kanawa su kuma karɓe shi hannu biyu?
Ai tarbiyyar ma dai ita ce har yanzu Ganduje bai sauka da kan tarbiyyar Kwankwasa ba.
To kai tsaye
Saboda yanda aka yi sare-sare da dabanci, duk wanda ya san lokacin da aka yi daga 2003 na mulkin Kwankwaso ya san me aka yi siyasa, sannan ya san wanda ya san yanzu. Saboda haka duk wanda zai magana, in baka san baya ba, to in kai magana a gaba ba za ka yi adalci ba.
Masha Allah, bari mu je hutu sai mu dawo mu dora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, za mu kuma komawa hutu. Kana sai mu dawo mu wato ainihin naɗe tabarmar shirin a kashi na uku na wannan shiri da muke tattaunawa akan siyasar Kano. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.